Rikici ya ɓarke tsakanin mutanen jam'iyyar APC da NNPP. Jabir Ƙaura ya zazzagi gwamnan Maiduguri. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa mutane daban-daban sun fito fa suna ta rikici a TikTok, musamman ma 'yan jam'iyyar APC da kuma NNPP, inda dai mutane daban-daban suka fito fa suke ta tofa albarkacin bakin su, inda muka hango wannan shahararren ɗan gwagwarmayar siyasan nan, wato Inda Hujja, ya fito yana defending ɗin gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda kowa dai ya sani a taƙaice wanda baya bibiyan wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. To fa bari mu kawo muku labaran dai a taƙaice. Da fari dai an samu wani sibitul kalam daga bakin Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf dai zai faɗi kalmar "kullu nafsin za'iqatul maut". To fa sai aka samu harshen damo, bai faɗa daidai ba. To akan hakan ne dai mutanen APC suka fito suke ta kushe shi. To akan hakan ne shi ma dai Inda Hujja ya fito yake kare mai girma gwamna. Masu sauraron mu, ba zan da cika kwar surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
To, na ji waɗannan 'yan jagaliyar na jam'iyyar APC su Kilishi da wannan wani shashasha ɗan baban Gawuna sun shiga hurumi na Ubangiji. Ma'ana hurumi na Ubangiji, shi ƙur'ani ba a yi masa gwaninta, ƙur'ani ba a kawo wasa a ƙur'ani, kuma shi ƙur'ani babu wanda zai ce shi ya iya shi ko ya iya faɗarsa ko ba zai kuskure ba. Wane kai? Shi ƙur'ani ba a yi masa wasa. Amma sun zo akan an samu ɗan wani gaba, su zo sun mai da abin social media, suna so su kawo wasa a sha'ani na Alƙur'ani. Kuma wani lamari na Allah da yake Allah abin tsoro, shi Kilishin sai ya zo yana faɗa wa kullu nafsin wa ina wau a wajen shi, sai ya yi mistake ɗin, wai gyara zai yi, kuma sai ya yi hauka. Gyara zai, sai ya yi shirme. Gyara zai, shi ma sai ya yi mistake. Baka iya ba ka fito za ka gaya wani, baka sani ba ka fito za ka gaya wani. Wanda muna da labari, akwai lokacin ma da ka tafi wani gida har ya zamanto kana so kai karatun, sai da kanka ya taɓa da ka zare, sai da kanka ya juye. Amma ka zo kana cewa za ka yi wa shugabanka gyara. To da ka iya sai ka gyara, da ka san gyaran sai ka gyara. To ka tafi gyara, kai ma ka yi mistake. Ka tafi gyara, kai ma ka yi kwaɓa. Ka tafi gyara, ka sa wau, ka shiga wani layi kuma na daban. Duk abin da ba layin ku bane, ku daina shigarsa. Ni shawara zan ba ku, layi na karatu ba layin ku bane. Ku yi layi na shegantaka ku, na shirmanku, na jagaliyancinku, wannan ku yi wannan. Amma layi na ilimi, ku bar masu ilimi su yi, ba layin ku bane. Amma kun kawo abu, za ku shigo da abu wanda akan wannan abu sai ku shiga wuta, akan wannan abu sai Ubangiji ya fushi da ku, tunda babu wani ɗan adam da baya kuskure, babu shi. Halattacce da baya kuskure babu shi. To ci aka ce in kayi kuskure ma, malamai suka ce a kirawo ka, sai a ce wajen nan da ka ce kaza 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 kaza, kuma sai a ga akan wace gaba ma aka yi wannan maganar ma, har ma da maganar ta zo, har ma da karatun ya zo, akan wace gaba ne har ma da aka yi wannan maganar. Amma da yake jahilai ne, da yake shashashu ne, da yake ba su san kamai ba, sai dai zo su ci mutuncin mutane, su ci mutuncin manya, su ci mutuncin masu mutunci.
Haka suka ɗau rayuwarsu. Su sun ɗau social media a kan su ci mutuncin al'umma kawai, a haka suka ɗau social media. Allah ya shiryar da ku, Allah ya ganar da ku. Layin da kuka ɗauka ba mai kyau ba ne. Idan wannan layi 'ya'yan da kuka haifa shi ma za su ɗauka, to da ku da su duk kun halaka. Don duk abin da za ka yi, ka yi abin da za ka taimaki al'ummar jihar Kano, ka kai saƙon da za ka taimaki al'ummar ƙasa, ka kai saƙon da za ka taimaki musulunci. Amma ba ka ɓata abin da ba zai taimaki al'ummar jihar Kano ba, abin da al'ummar jihar Kano ba zai amfane su ba. Amma kullum kun yi abin nan, mutane dariya suke muku. Kullum kun yi abin nan, ba ku da wani followers. Duk wannan abin da suke yi jama'a, wai followers suke so su samu, su dinga samun jama'a, jama'a, followers, followers. Ko ba ku da followers din. Kana so ka samu followers, ka yi abin kirki, ka yi abin arziki, ko ba kai za a yaba maka, za a yabe ka, za a yi maka addu'a. Allah ya shirya da ku, Allah ya ganar da ku, Allah ya sa ku akan tafarki madaidaici.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Jabir Ƙaura ya zazzagi gwamnan Maiduguri. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren mazaunin jihar Maiduguri, wato Jabir Ƙaura, ya fito ya zazzagi gwamnan jihar ƙasar tashi, inda yake magana akan cewar fa yanzu jihar Maiduguri ta riga da ta lalace. To akan hakan ne dai shi ma fa kamar dai abin da fannin Shuwa ta fito ta faɗa a ɗazu, to shine shi ma fa ya fito yake maimaitawa, inda yake magana akan cewar fa duk wani wanda ya fito yake goyon bayan wannan gwamna nasu fa to ba yi da adalci. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai ka fi kowa sanin waɗanda suke mara ma baya, suke kama bayan naka, su zo cikin jihar mana, su zo su yi irin wannan abin. Su kai mahaukaci ne wallahi Garba, baka da hankali, baka san me kake yi ba. Suna ta ma turin jaka mutu su yi mana. Yanzu wannan dan iskan Ali Suwaga, dan iska wanda bai da hankali, bai san me yake ba, ya zo cikin jihar Borno shi yayi mana. Yana cewa wai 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 yanzu ma aka fara. Garba Mai Dawa, duk wanda ya zage Garba Mai Dawa zaka zage shi. To an zage shi din, yanzu kai ka shigo cikin jihar Borno mana, dan iska kawai. Mun muka san halin da muke ciki, mun san fa wahalan da muke ciki. Yaya kuma a cikin wannan halin da muke ciki ka zo ka hada mana da irin fitina irin naku na yan iska? Eh, wani fitina ne. Mutum ya fito ya abu da ba daidai ba, idan gaskiyar za ka gaya wa gwamna, haka za ka gaya mai? A kaddara babanka ne za ka gaya magana, haka za ka gaya mai magana? Ku yi haƙuri mana da Allah. Ya mutum ya yi ba daidai ba ana gaya masa, kun fito kuna mutane rashin kunya ne. Kai kun ga wallahi babu wanda fa mun ke ganin kansa da aiki, wallahi ba wanda za mu daga gaba ba masa iskanci. Kuma duk na san wayan da suke zuga ka, kuma wallahi tallahi idan har wayan nan zaka biyowa, wallahi tallahi, wallahi tallahi za su kai ka su baroka. Na gaya ma gaskiya Garba Mai Dawa. Yan iska ne waɗanda ba san me suke yi ba gaba ɗayan su, waɗanda yanzu ka je gunsu ɗin, su ne suke zuga ka, na sani su ne suke zuga kake wannan abun. Ko na rantse da Allah ko su ɗin ba za mu ƙyale ballantana kai ɗin, kai ɗin banza. Wannan wani iskanci ne. Ya zaka zo kamar rashin kunya, rashin kunya? Mu din ba mu iya rashin kunya ba, na ga muku ba rashin kunyan da ba mu iya ba wanda za ku ce za ku nuna mana. Wallahi babu iskanci da ba mu iya ba. Ha, ya mun ga ma laifin ka, ba za ka fito ka ɗauki laifin ka ba, kai waye? Kuma har a zo abu ana zaga ka kana wani jin daɗi. Eh, mu dan a cikin gwamnati muke ne? Mu ma ai ba a cikin gwamnati muke ba, amma kuma ai mun san daidai, mun san ba daidai ba. Hauka ne an ga maka gwagwarmaya hauka ne. Ba za mu ɗauki wannan iskanci ba, na rantse da Allah. Tabbas Garba Mai Dawa, maganar ka gaskiya ne. Gwamnan Borno azzalimi ne, bai san me yake yi ba, kuma ya saka matasa sun je suna ta yawo, suna ta tafiya, suna yin wai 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 tirani a Lagos da sauransu. Yanzu wannan shine abin da Garba Mai Dawa kake so yan gwagwarmayan jihar Borno su fito su faɗa wa gwamnan jihar Borno? Tsakanin kar Allah, yanzu idan muka fito muka wani abu, kai kanka ba ka ce mana mun haukace ba. Duk wanda aka ce yana cikin jihar Borno lokacin 2011, lokacin 2015, lokacin da Buhari ya hau, idan ka tuna da jihar Borno a wani lokacin, wallahi duk wanda ya buɗe baki ga gwamnan jihar Borno irin wannan magana, na rantse da Allah kamata ya tona kanshi ya binne kansa dan bai da amfani. Domin duk mutum na gari, mutumin kirki, wallahi idan ba zai yaba wa gwamnan jihar Borno, bai kamata ya kushe masa ba. Kai kanka, bari in zo ta kanka. Kai kanka a yanzu haka na cin naira, ban san nawa ne albashin naku ba, ko an ƙara nema ban sani ba, amma kana ɗauka albashi duk wata na gwamnan jihar Borno. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan din ba sana'a ya nema muku ba. Ire-iren ka nawa wanda suke Civilian JTF, wanda suke hunters, wanda har yanzu mutum sama da 2,000 suna ɗaukan kuɗi sama da naira 20,000, 30,000 a duk wani wata. Yanzu wannan mutane an gaya maka mutane ne waɗanda da a ce ba sa ɗaukan wannan albashin, da su ma ɗin suna cikin insurgency nan.
Amma gwamnan jihar Borno duk saboda ya rage wannan abin ya ɗauka ya basu. 'Yan acaban da kake magana akan su ma, duk watan duniya suna ɗaukar naira miliyan 4, gwamna ya ware musu, sai dai wasu azzalumai da suke cin kuɗin ta bypass, amma ya ware musu miliyan 4. Yanzu ka gaya mun, duk wata miliyan 4, ka gaya mun, idan dai ba dai goya mutane kake so yayi a bayansa ba, yaya kake so yayi? Kai kanka da a ce gwamnan jihar Borno bai taimake ka ba a halin da ake ciki, ba san inda kake ba, ko kana kashe wando ko ka fada wani harkar daban, ba a sani ba. Amma ya taimake ka, yana baka albashi, kuma kana rayuwarka daidai gwargwado, kana dan samun yan canjin ka. Dan Allah, wannan mutum idan ba za ka yaba masa ba, ya kamata ka kushe masa? Ni ba zan zage gwamnan jihar Borno ba, ba zan kushe sa ba, ba zan ce bai yi ba. Wallahi tallahi, babu dare babu rana, idan dai har ba za mu kyautata masa zato ba, bai kamata mu kushe sa ba. Wannan shine gaskiyar magana, kuma ba zan sauya magana akan wannan ba. Gwamnan jihar Borno shi kadai ne gwamnan da a ce yanzu za ka wani gwamna a arewacin Najeriya nan gaba ɗaya ka ɗaura su a matsayin da gwamnan jihar Borno yake, wallahi tallahi kwatan abin da gwamnan ne a cikin kashi huɗu, kashi ɗaya ba za su iya yi ba. A ɗauko su Abba Gida Gida ɗin, su gwamnonin Kaduna ɗin, su waye waye, duk a ɗauko a tattaro su, su Sokoto ne, su Kasan, duk a tattaro su. Wala a haɗa gwamna huɗu a jihar Borno, wala ba za su yi abin da gwamnan nan shi kaɗai yake yi ba. Da ni so samu ne, mu daga hannu mu yi addu'a Allah ya kawo mana wanda zai ɗaura daga inda shi yake, wanda koda ba zai yi zak kamar shi ba, koda zai iya tsayawa daga matakin shi. Allah ya sa a samu irin wannan. Mu da abin da ya dace mu kenan, ba wai mu tsaya muna kushe masa ba.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin mutanen jam'iyyar APC da NNPP bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa, wato Inda Hujja, ya fito yana kare mai girma gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Bayan dai a taƙaice bari mu kawo muku labaran da suka gabata. A jiya ne a wannan tasha tamu mai albarka muka saki wani faifan bidiyo inda aka samu subutul kalam a bakin Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda dai Injiniya Abba Kabir Yusuf zai faɗi "kullu nafsin za'iqatul maut" fa bai faɗa daidai ba. To aka hakan ne dai yan jam'iyyar APC fa suka fito suke ta masa dariya. To aka hakan ne fa Inda Hujja ya fito yake kare mai girma gwamnan jihar Kano. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labari? Ku faɗa mana shi a comment section. Sannan kun ji cewa Jabir Kaura ya zazzagi gwamnan Maiduguri bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Jabir Kaura, ya fito ya zagi gwamnan jihar Maiduguri, inda yake bayani akan cewa fa yanzu gaskiya jihar Maiduguri fa babu tsaro kwata-kwata, sannan kuma gaba ɗaya an kashe harkar lantarki. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Daga nan sai ku danna mana subscribe.